Lokaci yayi da zan yi amfani da damata a kanka, kai ma ka yi amfani da damarka a kaina.
Tun kwanaki nake bibiyar ki akan ki bani haɗin kai.
Kin san sirrinki na cikin tafin hannuna? Har ni zaki wa haka?
Wannan ya rainin hankali ne.
Zuwa na yi ɗauke ka aya.
Haya.
Ban rana ɗaya ne ko kuma za a daɗe ana.
Ba wani abu bane mai wahala.
Mafarkin so dindimi.
Dan Allah dan Annabi a mai da mu makaranta dan Allah. Idan mahaifina ya sani zan iya samun matsala.
Ina son ka rabu da Suhailat.
An ce rabu da Haidar?
Ka taimaka ka mai da ni makarantar nan dan Allah dan Annabi Branch. Amfani da wannan damar da ki karya mai alƙadarinta in ga an kore ta a makarantar nan.
Ni matsala ta guda ɗaya ce, idan zan ji alert ko in ga gari a hannuna, ban da kes.
Wannan ba matsalar ki bace. Bana harkan bashi. Cash zan tura miki kuɗin ki yanzu.
Mafarkin so dindimi.
Ina jin lokaci yayi da zan rabu da ki.
Bari za ka yi mu gani, sai mu ga abin da Allah zai yi.
Dalilin ki na rasa karatu na kuma ke ce sala.
Ni ma ta sanadiyanka na rasa karatuna. Haidar, dawo. Ka zo, ai bamu gama magana ba, ka sani ko? Kana tunanin har zan rabu da kai?
Kin ga mutanen.
Allah rabu da su.
To shikenan.
Suka janyo ai aka kore su a makaranta ko?
Abin da ya sa na kira ka muka zo nan wurin, saboda ina son mu shiga cikin makaranta.
Kin san ba zai taɓa yiwu.